Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Wata majiya mai kusanci da ƙungiyar 'yan bindigar Lebanon ta Hezbollah ta faɗa da yammacin jiya Juma'a cewa Isra'ila ta kai hare-hare akan wani ayarin manyan motoci daga Lebanon zuwa Siriya. Sojojin Ukraine sun faɗa yau Asabar cewa sun kai hari a filin jirgin sama na Morozovsk na ƙasar Rasha da wasu rumbunan mai da dama da ma'ajiyar mai a yankuna uku na ƙasar Rasha cikin dare. An kashe akalla mutane 32, kana wasu 63 sun jikata bayan wani hari da ƙungiyar Al-Shabab ta kai a wani wuri mai cinkoson jama'a na bakin teku a Mogadishu, babban birnin ƙasar Somaliya, da yammacin jiya Juma'a.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ce matasa da rundunar 'yan sandan jihohin Bauchi da Gombe suka kama akan tituna ba masu zanga-zanga ba ne.
Barayi ne, ba 'yan zanga-zanga ba ne. Abin da ake kai ma, kamar sauran mutanen mun tura wayanda duk za su ga irin kayan da aka ɗauka jiya, to za a iya kama mai shi. Jami'an tsaro ma su ma suna iya nasu ƙoƙarin.
A jihar Zamfaran Najeriya kuwa, wata takaddama ce ta kunno kai inda jam'iyyar APC mai adawa a jihar ke zargin jam'iyyar PDP mai mulki a jihar da amfani da zanga-zanga kan tsadar rayuwa wajen auna gidajen shugabannin jam'iyyarta.
Mu ba mu tare da wanda ke saba doka. Kuma zan ji mamaki a ce an samu ɗan jam'iyyar PDP a cikin wannan zanga-zanga. Jam'iyyar mu ba ta tare da ta'addanci, ba tare da tanda. Kuma na tabbatar maka da cewa idan aka matsa musu kawo, ba za ka ga sun iya kawo wannan mutane suke zargi ba.
Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya. Wata majiya mai kusanci da ƙungiyar 'yan bindigar Lebanon ta Hezbollah ta faɗa da yammacin jiya Juma'a cewa Isra'ila ta kai hare-hare akan wani ayarin manyan motoci daga Lebanon zuwa Siriya. Hare-haren Isra'ilan sun auna ayarin motocin dakon man fetur akan iyakar Siriya da Lebanon ta Haush al-Said Ali, inda wani direban Siriya guda ya jikata. Majiyar tana faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Majiyar ta ƙara da cewa waɗannan hare-haren su ne na baya da Isra'ila ta kai akan iyakar. Cibiyar rajin kare haƙƙin bil'adama ta Syrian Observatory mai sa ido akan yaƙi ita ma ta rawaito hare-haren Isra'ila a cikin Siriya a kusa da iyakarta da Lebanon ba tare da ambata asarar rayuka ba. Ƙungiyar ta Hezbollah mai samun goyon bayan Iran tana da ƙarfi a ɓangarori biyu na iyakar gabashin Lebanon da Siriya, inda suke marawa gwamnatin shugaba Bashar al-Assad baya. Ƙungiyar tana musayar wuta da Isra'ila kusan kowane wuni tun lokacin da ƙawarta ta ƙasar Falasɗinu Hamas ta kai hari akan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, lamarin da ya haddasa yaƙi a Gaza. Sojojin Ukraine sun faɗa yau Asabar cewa sun kai hari a filin jirgin sama na Morozovsk na ƙasar Rasha da wasu rumbunan mai da dama da ma'ajiyar mai a yankuna uku na ƙasar Rasha cikin dare. Harin da aka kai a filin jirgin sama ya afka ne akan wani ma'ajiyar makamai inda sojojin Rasha suka ajiye bama-bamai na sama da sauran kayan yaƙi, in ji rundunar. Dole ne a lalata jirgin saman yaƙin Rasha a duk inda yake ta kowace hanya mai yiwuwa. Har ila yau yana da kyau a kai farmaki a kan filayen jiragen sama na Rasha, kuma muna buƙatar wannan hanyar haɗin gwiwa tare da abokanmu ta hanyar tsaro, in ji shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a wani sako da ya wallafa ta Telegram. A ƙasar Rasha, jami'an ƙasar sun sanar da cewa tankokin yaki a wani ma'ajiyar man fetur da ke gundumar Kamensky da ke yankin Rostov na Rasha sun kama da wuta sakamakon wani hari da aka kai da jirage marasa matuƙa. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. An kashe akalla mutane 32, kana wasu 63 sun jikata bayan wani hari da ƙungiyar Al-Shabab ta kai a wani wuri mai cinkoson jama'a na bakin teku a Mogadishu, babban birnin ƙasar Somaliya, da yammacin jiya Juma'a, a cewar kakakin 'yan sandan Somaliya Manjo Abdulfatah Adin Hassan. Harin ya fara ne da misalin ƙarfe 10 na dare agogon yankin, yayin da wani ɗan kunar bakin wake ya tada bam a wurin shaƙatawa na gabar tekun mai yawan jama'a da suka je shakatawan dare. Wasu hotunan bidiyo da aka kafe ta yanar gizo daga wurin sun nuna mutane da dama kwankwance, wasu sun mutu, wasu kuma sun samu munanan raunuka. Bayan fashewar farko, wasu 'yan bindigan Alshabab su uku sun kai samami a ɗakin cin abinci da nishaɗi a bakin tekun.
Bugu da ƙari, bayan kashe fararen hular, jami'an tsaro da ke wurin sun kashe maharan, a cewar 'yan sanda. Wani ɗan bindiga na huɗu ya tarwatsa kansa, a cewar rahoto.
To nan ba da jimawa Baba Yakubu zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. A yayin da aka shiga rana ta uku dangane da zanga-zangar nuna rashin amincewa da salon mulki mara daɗi da raɗaɗin yunwa da kuma tsadar rayuwa, wasu rahotanni na nuni da cewa rundunar 'yan sandan jihohin Bauchi da Gombe sun kama matasa masu zanga-zangar su fiye da 100 bisa zargin matasan da laifukan da suka hada da barnata kayayyakin gwamnati da na ɗaiɗaikun mutane da kuma satar kayayyaki. Sai dai a nata ɓangaren, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Civil Liberty Organization ta ce matasan da suka aikata laifukan da 'yan sanda ke zargin su a kai ba masu zanga-zanga ba ne, ɓarayi ne. Daga Bauchi ga rahoton da wakilin Abdulwahab Muhammad ya aiko mana.
A tattaunawa da kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi ta wayar tarho, CP Awal Musa, ya ce a bayan da aka yi tabu ne da matasan da haka na su shiga fadar gwamnatin jiha suka kama matasa guda 60.
Kuma muna ci gaba da yin patrol mu tabbatar da cewa komai yana ne lafiya. A cikin artabun da muka yi da su, mun kama su wajen mutum 60. Amma akwai ƙananan yara, muka ga bai kamata mu haɗa su mu sa su a cikin mai.
To su wayannan mutane wajen guda 60 ɗin da kama, akwai maza akwai mata kenan ko?
Kaga akwai mata a cikin su, a buga nan da su, a buga can da su.
Kun ila tantance irin laifukan da ya sa kuka kama su a kai?
Eh to, ta da hankali da jiwa munan jami'ai da jama'a ko rauni ko lalata dukiya, musamman gilasan motoci ko a fasa da sauransu, shine kawai babban abin da a gaskiya muka yi musu caji da shi.
A ɗaya gefen kuma, a jihar Gombe, makwabciyar jihar Bauchi, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gombe, Buhari Abdullahi, ya shaida mini abubuwan da suka faru da yasa aka kama matasa guda 69.
Suka zo jikin gidan gwamnatin ita jihar Gombe, inda suka buƙaci lalle lalle sai sun shiga. Kawai sai suka fara jifa da ɓannata kayayyakin gwamnati da shagunan mutane da ke a ta wuraren, haɗa ma hotel, duka suka ta lalatawa. To daga bisani dai hukumar bata da option da ya rage mata banda ta saka musu waƙin barkonan tsohuwa, wato tear gas kenan, domin ta tabbatar da an gujewa afkawa cikin yanayi na lalacewan doka da oda a wannan yankin.
A jawabin da shi kwamishina ya gwada cewar wasu kayayyakin ma da aka sace an soma samo su.
Eh to, ai dama daga cikin effort ɗin da ita rundunar take ta yi kenan. To daga bisani dai hukumar ta ci gaba da tabbatar da sintiri, wato patrol, a dukkan sassan jihar domin tabbatar da cewar ta kwato duk kayayyakin da aka ɓannata wa mutane. Kuma an yi nasarar kwatowar da dama, kuma an yi nasarar kama waɗanda suka yi wannan aika da dama.
Mutane nawa ne kuka iya kama?
Yanzu dai akwai mutane 69 wanda suke a hannu.
Sai dai kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Civil Liberty Organization da ke jagorantar zanga-zangar, in ji cewar shugaban ƙungiyar shiyar arewa maso gabas, Muhammad Aliyu Wayas, barayi ne suka aikata ta'asar, ba masu zanga-zangar ba.
Barayi ne, ba 'yan zanga-zanga ba ne. Abin da ake kai ma, kamar sauran mutane mun tura wayanda duk za su ga irin kayan da aka ɗauka jiya, to za a iya kama mai shi. Jami'an tsaro ma su ma suna iya nasu ƙoƙarin.
To yanzu wannan abu ya sa kun samu ƙarfin gwiwan ci gaba da wannan al'amarin?
A zanga-zanga kam ko ba fita na yawo kamar yadda aka yi na ɓata gari ba, za a zauna bi dokoki in har gwamnatin tarayya suka ga abubuwan da ake yi.
Wani ɗan rajin kare hakkin ɗan adam, Barista Abdullahi Usman Toro, ya ce masu riƙe da madafun iko ba su ɗauki talakawa bakin komai ba, kuma abin da ya faru nuni ne wa shugabanni.
Wato Malam Abdulwahab, abin da yake faruwa a Najeriya babu daɗi. Shugabanni, abin da mu muke fahimta, kamar sun raina mutane, ba su ɗauki al'umman da suke wa mulki tamkar wani abu ba. Shin abu mai ban takaici, Malam Abdulwahab, shugabannin nan a ƙasan nan ba su taɓa haƙuri akan maslahan kansu ba, duk buƙatunsu ba su taɓa haƙuri da shi ba. Talaka ne kullum ake nuna mishi yayi haƙuri, yayi haƙuri. Wannan abin da kaga ya faru jan kunni ne ma masu mulki, dan an kai talaka makura ne yasa har ya fito ya hau kan kwalta.
Lohab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Madalla.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Masu zanga-zanga sun kai hari akan 'yan sanda tare da jefe-jefe a birnin Sunderland da ke arewa maso gabashin England a jiya Juma'a, yayin da rikici ya bazu zuwa wani garin arewacin ƙasar biyo bayan kisan wasu yara uku da aka yi a ranar Litinin a Southport. Masu zanga-zangar kyaman bakin haure sun jefi 'yan sanda da duwatsu a kusa da wani masallaci a birnin kafin suka kifar da motoci, inda suka cinna wata mota wuta a kusa da ofishin 'yan sanda, in ji BBC. Shugabar 'yan sandan Northumbria Helen Barron ta faɗa a wata sanarwa da ta fitar cewa tsaron jama'a shine abu mai muhimmanci gare su, kuma da suka fahimci cewa an shirya zanga-zangar, sun tabbatar da cewa an ƙara yawan jami'an 'yan sanda a birnin. A yayin da ake gudanar da wannan tattaki da maraice, waɗannan jami'an sun fuskanci munanan tashe-tashen hankula masu yawa, wanda abin takaici ne matuƙa. Baron ta ƙara da cewa an kwantar da jami'an 'yan sanda uku a asibiti domin karɓar magani, kuma ya zuwa yanzu an kama mutane takwas bisa zarginsu da aikata laifuka da suka hada da tashin hankali da kuma fashi. A ƙarshe, hukumar binciken yanayin ƙasa ta Amurka ta ce girgizar ƙasa mai ƙarfin awo 6.8 ta afku a gaɓar tekun ƙasar Philippines a yau Asabar. Sai dai ba a bayar da gargaɗin afkuwar mahaukaciyar guguwa ba, kuma kawo yanzu ba a samu asarar rayuka ba. Girgizar ƙasar mai zurfi ta afku ne da misalin ƙarfe 6:30 na safe agogon ƙasar, wato ƙarfe 10:30 na dare kenan agogon GMT, kimanin kilomita 20 daga ƙauyen Barcelona da ke gabashin tsibirin Mindanao, in ji cibiyar binciken yanayin ƙasa ta Amurka. Mutane da yawa suna barci ne a lokacin da girgizar ta hamɓarar da su daga gadajen baccinsu. Hukumar binciken yanayin ƙasa ta yankin ta ce babu wata barna mai girma da ake sa ran girgizar za ta haifar.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Madalla. Zanga-zangar nuna ƙin amincewa da tsadar rayuwa a Najeriya ta bar baya da kura a jihar Zamfara, inda wata takaddama ta kunno kai a tsakanin manyan jam'iyyun siyasa a jihar. Jam'iyyar APC da ke adawa a jihar na zargin jam'iyyar PDP mai mulki a jihar da amfani da lokacin zanga-zangar don kai farmaki ga shugabannin jam'iyyar APC, zargin da jam'iyyar PDP ta musanta. Daga Gusau ga rahoton da wakilin Abdulrazak Bello Kaura ya aiko mana.
Wata takaddama ta barke tsakanin jam'iyyar APC mai adawa a jihar Zamfara da kuma jam'iyyar PDP mai mulkin jihar, inda jam'iyyar APC take zargin jam'iyyar PDP da tura magoya bayanta domin kai farmaki ga gidajen jigajigan jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara a lokacin da ake gudanar da zanga-zanga a tarayyar Najeriya. Mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Yusuf Idris Gusau, ne ya bayyana zargin a madadin jam'iyyar APC, inda ya ce magoya bayan jam'iyyar PDP sun fake da guzuma ne domin su harbi karsana a lokacin da ake zanga-zangar.
Mun fahimci cewa jam'iyyar PDP a wannan jiha ta ɗauki wasu matakai na aje magoya bayanta a wasu wurare domin kai farmaki da ɓata dukiyoyi da kuma jima shugabanni da kuma membobi na jam'iyyar APC a wannan jiha.
Ya ce an yi amfani da lokacin zanga-zangar ne domin kai farmaki ga shugabannin jam'iyyar APC da kuma muhallansu, musamman wuraren aje dukiyoyinsu, in banda jami'an tsaro suka yi tsaye-tsayen daka domin daƙile faruwar hakan.
A gidan mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron tarayyar Najeriya, inda aka tura wasu NPDP, mun gansu a cikin hotuna kuma mun san su, muna identifying ɗinsu, domin a jihar Zamfara duk wanda ke wata jam'iyya an san jam'iyyar da yake yi. Suka je da zimmar ƙonawa ko sace dukiyar da ke gidan ko kuma ɓannata gidan gaba ɗaya. Amma alhamdulillahi, bisa ƙoƙari na jami'an tsaro da aka samu na gaggawa, sun hana aukuwar wannan abu.
A cewar shi, tuni jam'iyyar ta APC, musamman ta hannun tsohon gwamnan jihar kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa, Sanata Abdulaziz Yari, suka yi wa magoya bayan jam'iyyar kashedi daga shiga zanga-zangar saboda abin da suka bayyana rashin alfanun zanga-zangar. To sai dai jam'iyyar PDP ta yi watsi da wannan zancen, inda shugaban jam'iyyar Honorable Muktar Muhammad Lugga ya ce korafin da jam'iyyar APC ke yi manuna ya ce da ke nuna rashin damuwarta akan halin da al'ummar jihar da ma na ƙasar nan ke ciki.
Sun zaɓi wannan lokaci sun siyasantar da al'amuran da ke faruwa. To tsakani da Allah, wannan ya nuna mun cewa lalle su ba su da kishin ƙasa.
Kuma su ba su daraja hashi shugaban ƙasar na kanshi ba.
Sun ce akwai wa'yansu da suka iya gane fuskokinsu cewa 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, wanda su suka yi ƙoƙarin kutsawa a cikin wannan zanga-zanga domin kai musu hari. A har
To me yasa su ba za su kai su ga doka ba? Ai duk wanda ya saba doka, mu ba mu tare da wanda ke saba doka. Kuma zan ji mamaki a ce an samu ɗan jam'iyyar PDP a cikin wannan zanga-zanga. Jam'iyyar mu ba ta tare da ta'addanci, ba tare da tanda. Kuma na tabbatar maka da cewa idan aka matsa musu kawo, ba za ka ga sun iya kawo wannan mutane suka zargi ba.
Luga ya ce ko kaɗan jam'iyyar PDP ba ta da hannu a cikin lamarin, domin kuwa zanga-zanga ce da matasa daga sassa daban-daban na ƙasar nan suka gudanar domin nuna adawa da tsadar rayuwa da rashin tsaro da sauran matsalolin da al'ummar Najeriya ke fuskanta. Barista Bello Muhammad Galade tsohon shugaban ƙungiyar lauyi ne reshen jihar Zamfara kuma mai shirya kan al'amuran yau da kullum, ya bayyana takaddama tsakanin jam'iyyun guda biyu a matsayin wani cigaba na mai ganin rijiya.
A daidai lokacin da wasu jihohi suke faɗi tashin ganin an samu ci gaba tsakanin al'ummar su, a daidai wannan lokaci shugabanni na maye-mayen jam'iyyu guda biyu na PDP da na APC a jihar Zamfara suke la'antar juna da nunan juna da zama da alhaki na farmaki ga junansu. A wannan lokaci da mutane suke neman mafita ta yadda za a samu a gano baki na walwala wannan matsala da al'ummar jihar Zamfara suke cikin ta kuma suka daɗe cikin ta, ta tsaro da ta tsadar rayuwa da ta hauhawar farashin kayayyaki na masarufi da matsala ta rashin tabbas da mutane suke cikinta. So a daidai wannan lokaci da ya kamata a ce sun haɗa kansu, ana tunanin kowa ya bada tashi shawara, kowa ya bada tashi gudunmuwa, a haɗa kai a gudu tare a tsira tare. So a daidai wannan lokaci suke ire-iren waɗannan maganganu, to kaga ba abu ba ne mai kyau, ba kuma ci gaba ba ne ɓangaren ita siyasa ita kanta da kuma ci gaban shi talaka.
Wannan takaddamar dai tsakanin jam'iyyun guda biyu na zuwa ne a daidai lokacin da jihar ta Zamfara ke fama da matsanancin kalubalen tsaro. Lamarin da ya tilasta ma da yawa da gaske al'ummar jihar arcewa daga gidajensu domin neman mafaka a wasu wurare daban-daban.